Tsarki. To mu kalla manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa man tasaddaqa bi adli tamra, mutumin da ya sadaka da daidai da sadakar da ta kai daidai da girman dabino ta fuskar girma, by structure, ko kuma shi dabinon ne ma ya bayar, amma min kasabin tayyibin, wanda aka same shi wannan abin da aka yi sadaka da shi ta halattacciyar hanya, tsarkakakkiyar hanya, tsabtatacciyar hanya. Dama Allah baya karɓar aiki sai wanda aka yi daga hanya wadda take halattacciya, idan yana da alaka da dukiya ko ciyarwa ko wani makamancin wannan. To fa inna Allah yaqbaluha bi yamini, Allah zai karɓi wannan sadaka da hannunsa na dama, thumma yurabbiha, sai Allah ya ci gaba da renon wannan sadaka, li sahibiha, ga mai ita, kama yurabbi ahadukum fuluwa, kamar yadda ɗayanku yake renon ɗan ƙaramin maraƙi ko ɗan tayi haka, sabuwar sabon haihuwa na sa ko me ko raƙumi. Idan aka haife shi yana sabuwar haihuwa, ba ana renansa ba, a ci gaba da bashi abinci, in ma aka ga dama a yi mashi wani special provision ta yadda zai kasance ana bashi wata kulawa ta musamman, sai kaga yayi girman da baka taɓa tsammani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to haka Allah zai ci gaba da renon wannan sadaka da kai, in dai ka samu source ɗin, wato hanyar samun halattacciya ce, hatta takuna mithlal jabal, sai ta kai kwatankwacin girman dutse. Kamar ka ce dutsen Zuma Rock, tun da kai ɗan Abuja ne, ko ka ce dutsen Uhudu. Asali girmanta kamar me? Dabino. Amma saboda an yi da kyakkyawar niyya, ba a yi da riya ba, an yi ta ne ta hanyar, wato an samu abun ne ta hanyar kyakkyawar hanya, to Allah zai karɓa kuma zai ci gaba da girmama ta, yana ba ta kulawa sai ta fi girman dutse. Da haka ranar tashin alkiyama ka bayar da sadakar dabino da kyakkyawar niyya, amma fa in baka fi ƙarfin dabino ba, kana biloniya ka zo kana raba mutane dabino.